Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko musamman bayyana muku da cewar a yau da safen nan ne shugaban majalisar shawara domin gina Nijar sabuwa, Dr. Mamudu Haruna Gingarai, ya gana da wata tawaga ta 'yan majalisar dokokin ƙungiyar UEMOA, waɗanda suka tattauna tare da shi dangane da kyakkyawar hulɗar dangantaka da ke tsakanin wato 'yan majalisar dokokin ƙungiyar ta UEMOA da kuma wato majalisar shawara domin gina Nijar sabuwa, wato CCR. Haka wannan tawaga ta jaddada godiyarta game da kyawawan tarbon da ta samu a yayin zaman taron da ƙungiyar ta gudanar karo na 58 a nan birnin Yamai. Haka kuma mu bayyana muku da cewar dangane da rana da aka keɓe a duk faɗin duniya domin aikin shin kai, wato ranar 11 ga watan Juye da ake sallata kowace shekara. A yau ɗin ne ministan da ke kula da kyautata rayuwar al'umma da kuma jin kan jama'a ta jagoranci wata sabga a hakunce domin raya ita wannan rana. Abdurrahman Sidi, ƙarin bayani.
Bikin ya samu halartar magabata na bariki da na gargajiya da ya gudana a ofishin ministar. Yayin jawabin ta gaban al'umma, ministar ke kula da al'umma, Farfesa Sadiku Ramatu Jarmakwai, ta bayyana cewa albarkacin ranar 11 ga watan Yulin da aka ware na kowace shekara a wayannan shagulgulan da suka kaddamar a wannan rana zai ba su damar gudanar da abubuwa da kuma yin bitar ci gaban matasa, musamman ma waɗanda ke cikin halin kakanikai, musamman kuma mazauna karkara. Ta bayyana cewa dai ba shakka duba da ƙoƙarin da magabata da wannan ƙasa ta mu ta Nijar take yi a sahun gaban shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani, duba da yadda ta bayyana cewa ƙoƙarin da gwamnati ta yi, matasa a halin yanzu suna bugun gaba kan yadda suke samun abubuwa na more rayuwa da ma kyautata jin daɗin su. Kamar alal misali, dole ne a ba su damar magana, a samar ma matasa aiki da ma matsalolin da suka shahi kalubalen da suke fuskanta, alal misali samarwa matasa abinci, ba su ilimi da tarbiyya da kuma kula da lahiyarsu da hankalinsu. Duba da wayannan fannonin yasa gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya babban Janar Abdulrahman Tchiani ta yi komi domin sa a dama da matasa a cikin wannan tahiya, musamman ma kama daga abin da ya shahi ba su wani kundi da zai kyautata rayuwarsu, ware musu rana ta musamman zuwa ga matasa manyan gobe, da kuma girka majalisar matasa ta ƙasa, wanda ta bayyana cewa ba shakka idan ko matasan na samun horo zai ba su damar tafiyar da al'amurkansu na yau da kullum da zai ba su damar samun ayyuka da dama. Tana amfani da wannan dama domin kira zuwa ga dukkanin mahalarta wannan taro, musamman ma ƙungiyoyin da ke bayar da tallafi, da su yi komi domin duba hanyoyin da ya kamata a bi an haɗa ƙarhi da ƙarhi, musamman ma gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da waɗannan ƙungiyoyin da aka ba lamunin zama a cikin wannan ƙasa, su haɗa kawunan su na yadda za su gudanar da aiki tukuru, musamman ma domin jin kan al'umma. An dai gudanar da jawabai iri daban-daban, musamman ma abokanin hulɗa na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda su ma suka bayyana cewa sun lashe takobin bin hanyoyin da duk ya kamata a bi na ganin cewa matasa za su samu walwala akan ci gaban rayuwarsu da ma samarwa mazauna karkara abubuwan more rayuwa.
Haka kuma mu bayyana muku da cewar a yau ɗin ne jakadan ƙasar Turkiya da ke aikin jakadanci a nan jamhuriyar Nijar shi ma ya kai wata ziyara a ofishin gwamnan jihar Yamai, General Asuman Abda Haruna, inda ya je dangane da kyakkyawar hulɗar dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu, wato jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Turkiya. Abdurrahman Sidi ya haɗa mana rahoto a kai.
Da sanyin safiyar wannan rana ta Laraba ne dai jakadan ƙasar Turkiya da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Uskur Aslan, ya kawo ziyarar ban girma a ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Asuman Abda Haruna. A isowar sa ofishin gwamna, jakadan na ƙasar Turkiya ya samu tarbo ne na musamman zuwa ga magatakarda na ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, Musa Sale Zuzo Muktar, wanda ya masa tarbo na musamman. Daga bisani ne suka kasance a ofishin gwamna. Batun da ya mamaye wannan ziyarar da ya kawo a ofishin gwamnan jihar birnin Yamai na daga cikin ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin ofishin jakadancin ƙasar Turkiyya a cikin wannan ƙasa da ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, musamman kan batun da ya shahi ƙarfafa wa jami'an tsaro da batun da ya shahi gine-gine, musamman ma a nan babban birnin Yamai, kama daga abin da ya shahi ayyukan da ƙasar Turkiyya ta yi, musamman ma na sabunta hilin jirgi na Diori Hamani, Da cibiyar tan cewa da Centre Amitié Niger Turk, wadda ƙasar ta Turkiya ta tallafa da dalar Amurka miliyan 9, da abin da ya shahi Radisson Blu da Ecole Turk ta Fondation Ma'arif da sauran ayyuka da dama. Sun tattauna kuma kan wa'yansu batutuwa da dama da suka shahi yadda za su gudanar da aiki mai kyau, musamman ma akan alaƙar da ke tsakanin wato ƙasashen guda biyu. Gwamna Janar Asuman Abda Haruna ya ba jakada na ƙasar Turkiya Usgur Aslan muhimman shawarwari da suka shahi yadda zai gudanar da aikinsa ba tare da kowace irin matsala ba. Mu dai tunatar muku da cewa wannan alaƙar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Turkiya ta samo asali ne tun shekarar 1968, wadda ta ba da damar assasa ofishin jakadancin ƙasar Turkiya a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar a shekarar 2012. Da a halin yanzu wannan alaƙar na ci gaba da samun karɓuwa tsakanin ƙasashen guda biyu ta fannin gudanar da ayyuka na gari da zai kawo ci gaba mai ɗorewa tsakanin ƙasashen guda biyu.
Mu bayyana muku da cewa har yanzu dai wato asusun haɗin kai da ceton ƙasa na ci gaba da samun gudunmawa daga ɓangarori daban-daban na al'ummar ƙasar nan. Wannan kuwa domin amsa kiran da hukumomin ƙasar nan suka yi. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. A yau ɗin nan ma wasu daga cikin al'ummomin ƙasar nan sun yunkura domin ba da tasu gudunmuwar. Abdurrahman Sidi ya haɗa mana rahoto.
Mataimaki na farko na shugabar gidauniyar FSSP Bra Ahmadu shine ya jagoranci karɓar gudunmuwa a wannan safiya ta Laraba. Ya karɓi gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa guda uku. Mutum na farko shine Mohamed Ataka, tsohon ɗan jarida na RTN da ke da zama a ƙasar Amurka. Albarkacin ziyara ta 'yan uwantaka da ya kawo a nan gida Nijar, ya yi amfani da wannan dama domin bayar tashi gudunmuwa na jika 500, wanda kuma ba shine karo na farko ba. Bayan ya ba da tashi gudunmuwa, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Yau ku duba ku gani a ƙasar nan tamu. A lokacin da shugaban ƙasa ya ƙirga wannan asusu, ɗaya daga cikin babban aikin da ya ba da shine a yi ƙoƙari a yi gandari, irrigation. Ku duka 'yan Nijar, tsakaninku da Allah, shekaru da suka wuce, wani talaka ne, wani ƙaramin ma'aikacin gwamnati ne ke cin shinkafa ta Nijar? Kun san dai babu ko? In dai kai ba minista ba ne, kun wani babban DG, wallahi shinkafar Nijar ba ka samunta. Amma albarkacin wannan asusun da shugaban ƙasa ya girka, ya ba wannan asusun wato umarni, asusun a yau yana nan yana aikinsa. Ku bani damar in isar da gaisuwa ta musamman zuwa ga waɗanda suke jagorancin wannan asusun, saboda muna ganin su ba sa kwana ba sa ini. Babban nauyi da shugaban ƙasa ya aza musu, da 'yan ƙasa suka aza musu, saboda 'yan ƙasa sun aza musu, 'yan ƙasa ke kawo ɗan abin da ke gare su su ba su, su kuma suna matuƙar ƙoƙarin su wannan abin da aka ba da ya je inda ya kamata, a yi amfani da shi yadda ya kamata. Kiran da ke gare ni ba sabon kira ba ne. Mu tashi 'yan Nijar, saboda muna cikin lokaci wanda muna nan muna buga gaba, muka ce muna son 'yancin kanmu, 'yancin kai ko in ba ka iya ɗaukar ɗawainiyarka ta yau da gobe, ba ka da 'yancin kai. Sabilin haka ne shugaban ƙasa ya ce a ba da taimako abin da ke gare ka, za mu daina meƙa hannunmu ga ƙasashen waje.
Sunana Hassan Alfari, na kawo contribution de Fonds de Solidarité na Gorubanda, Gorubanda Commune 1. Muka kawo jika 33 da dala 30 ne muka kawo.
Sai kuma mutum na uku shine ɓangaren gurfuma na mata na Fulan Kwara da ke yankin Kwara ta wanda su ma suka ba da jika 100.
Sai kuma mu bayyana muku da cewa daga nashi waje Alhaji Nasir Ibrahim, wato coordinator na ƙungiyar horar hula ta M Swasando reshen jihar Tawa, bayan kammala rangadin da ya kai a jihar Damagaram wanda ya kaddamar da wannan fusa'a ta garkuwar ƙasa, ya jagoranci wani taron manema labarai. Zulaha Gambo ta ƙara mana bayani a kai.
Bayan kammala ziyarar da ya yi a jihar Damagaram, yayin da ya kaddamar da fusa'ar garkuwar ƙasa, Alhaji Nasir Ibrahim ya jagoranci taron manema labarai domin yin raskwana ayyukan da ya yi a jihar ta Damagaram na ci gaban al'umma.
Gwamnan jiha shine da kansa ya kaddamar da ita a cikin ɗakin taro. To wannan shine makasudin zuwan mu.
A wannan gari. Baya ga haka, mun kuma duba mun ga a matsayinmu na 'yan Nijar, ko in ce a matsayina na ɗan Nijar, yana da kyau a koda yaushe na ga na kawo wata gagarumin gudunmawa wa ƙasata, saboda ba na wata ƙasa da ta wuce Nijar. Haka ne ya sa a filin wasa na Lawan Didi da ake kira, muka kawo ƙarshen kwamɓala da aka yi ta yara matasa, inda aka saka musu kofi, inda ina ganin Olympic Calcio ta samu nasarar lashe wannan kofi wanda ni na saka musu. Kuma duka muna cikin muna yin ayyukan nan ne ba don wani abu sai amsa kira na mai girma Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, da ya kira mu kasance ko da yaushe muna cikin mobilisation general da ake kira, ko kuma a kasance shirin ko cikin shirin ko ta kwana. Kuma wannan shiri ne wanda zai ba da dama matasa su haɗa kansu, su ma gane ina aka dosa, domin tare ne za su samu su ba da su mata su irin gudunmawa a matsayinsu na matasa kaf inda suke faɗin Nijar. Kuma ba mu tsaya nan ba, muka yi ƙara kuma haɗewar nazari inda muka haɗa kwamɓala tsakanin tsahin 'yan wasa na Espoir da kuma Alƙali Nasara, ba don wani abu sai don ƙara kuma ƙarfafa zumunci tsakanin wannan ɓangare biyu. Gani da duk wanda ya san wannan ɓangare guda biyu, ɓangare ne wanda shekaru aru-aru suka jima suna karawa tsakaninsu tare da hasara da kuma adawa mai tsanani. To gashi kuma shekaru sun tafi, wasu daga cikinsu ma sun bar ƙwallon. Muka ga to ya dace don ƙarfafa zumunci tsakaninsu mu haɗa su su kara tsakaninsu domin a yi wasa da dariya, a yi raha, sannan kuma mu ma da muka ƙirƙiro wani abun mu samu ladan abun.
Ko baya ga wasannin motsa jiki da ya shirya ma matasan Damagaram, jagora Alhaji Nasir Ibrahim ya yi bayani akan manufofin fusa'ar garkuwar ƙasa.
Fasaha Initiative Garkuwar Ƙasa, wato ita wannan fasaha da ake kira Garkuwar Ƙasa, fasaha ce wadda za ta ba da dama za a ɗauki mambobi daban-daban, 'yan sa kai. Wato abin da ake nihi 'yan sa kai, matasa masu jini a jika, imma maza imma mata, su ne za a tabbatar da rajistar su domin yin aikin kai da kai, ceton kai da kai da taimaka ma juna a matsayin na 'yan ƙasa. To wannan tsari yana da babe daban-daban daban har kamar guda huɗu zuwa biyar in an duba. Za mu ɗauki misali biyu daga cikinsu. Misali, ita wannan fasaha Garkuwar Ƙasa, fasaha ce wadda bayan an yi rajista akwai horo da za a ba da. Horon nan za a ba da shi a kan ayyuka daban-daban. Mu ɗauki misali ayyuka na cikin jihar Damagaram. Kamar misali yanzu idan mayar ade babbar santarar zai yi kira, akwai wani aiki da za a yi, misali sharan gari ko kuma gyaran makwantai ko kuma wani abu wanda ya shahi aiki na cikin gari. To kaga matasan nan za a ba su horo daidai da abin da aka ba su horo, za su zo su kama ma shi wannan ade da kuma su hukumomin da suke ƙarshen ade domin a samu a yi aikin. Kaga a nan sun ba da irin tasu gudunmawa.
Alhaji Nasir Ibrahim ya ƙara da cewa za a ba matasan nan 500 da aka ɗauka horo daidai da abin da ya dace wanda kuma shari'a ta yarda da shi, inda za su sa ido a cikin unguwanni da wurare daban-daban da ake tsammanin ko akwai wasu miyagun mutane ko ana wani shaye-shaye, to take yanke sai su sanar da mahukunta. A fannin kiwon lahiya haka zalika za a ba da irin wannan horon, inda su ma matasan za su kawo tasu gudunmuwa domin taimaka ma al'umma bayan Allah da suka zo asibiti.
Haka kuma mu bayyana muku da cewa kamar yadda ta saba tana ci gaba da zagaye a kasuwanni daban-daban na ƙasar nan tamu. Maryama Lawali Sarkin Abzin a wannan karan ta leƙa kasuwar Kure, ga kuma tsarabar da ta haɗa mana.
Muna ranar Litinin 13 da watan Yuni shekara 2026. Masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa kasancewa a tare da ku a nan kasuwar Kure, wadda take da tazarar kilomita tun daga babban birnin Yamai zuwa a nan kasuwa mai albarka ta garin Kure, take cin tazarar kilomita Cewa da 59. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun kawo muku ziyara kuma har yanzu bata ƙare ba a zagaye wato kasuwannin da muke yi a namu na jamhuriyar Niger. Mun zo mu ga sai da saida wasu da abubuwan da suke kasawa suke kawo wato nasu gudunmuwa a tare da 'yan ƙasa na jamhuriyar Niger, don mu tambayi farashin abinci da dukkanin abubuwan da ya kamata ɗan adam ya amfani da shi, su ma za su tsoma albarkacin bakin su. Ba tare da ɓata lokaci ba, tare da équipe kina duka muke ce a gyara zama da kyau domin ku ji albarkacin bakin su a cikin wannan kasuwa mai tara albarka ta Kure.
Ni sunana Musa, daga Kwadon zo cin kasuwa Kure. Ina sai da aya, ina sai da gujiya da wake. Sakon gujiya muna saida shi jikka 35. Tasa wannan muna saida shi jikka guda, wanga kuma muna saida shi 120. Gujiya wannan ta Nijar da ce, daga Duci aka turo muna ita. Wallahi alhamdulillah, kasuwa ba laifi. Tunda a sati mutum yana iya sai da sako shidda ko abun da ya kai biyar hakan. To lalle gaskiya bisa kan ci gaba, gaskiya an samu ci gaba sosai. Saboda ci gaban da an ka samu, gaskiya abinci ya yi sauƙi sosai. Dan saboda abinci ya yi sauƙi, kuma bayan haka nan transport akwai sauƙi, duk abun da ka ɗauko kana samu a kai maka shi yadda kake so. Kuma bayan haka nan duk inda za muna, muna gani akwai tsaro tare da mu, kenan ba mu da wani tsoro cikin tahiyan da muke gani.
Daga Sokoto ni hito na zo nan Nijar kasuwar Kure. To ni kasuwa ta daga albasa sai tafarnuwa sai ɗan tonka, kuma ina sai da gabu. Lalle na kai shekara 8 zuwa 9 garin nan. Gaskiya yanzu ya sauƙi. Gaskiya yanzu ya sauƙi. Ga dangance da abinci gaskiya babu yunwa, alhamdulillah. A matsayina ɗan Najeriya gaskiya muna fata Allah ya ja zamanin wannan lokaci.
Na zo daga Najeriya ne a cikin jihar Kebbi. Na zo nan na Niger cikin kasuwar Kure in ci kasuwa. Ina sai da tattasai da albasa da gishiri da tonka. Gaskiya abubuwa an samu canji na cinikayya da kuma yanayin saye da sayarwa. An ɗan samu canji gaskiya bisa ga can da baya. Yanzu ana sayan kaya kuma kasuwa ana zuwa da wuri-wuri, ba a samun matsaloli irin haka nan, kuma an fara samun kwanciyar hankali insha Allah. Muna mai fatan alkhairi da Allah ya taimake shi ya yi da cika alƙawalan da ya ɗaukan ma 'yan ƙasa da kuma mu baƙi da muke zuwa. Allah ya ba shi ikon kammalawa.
Sunana Bara'atu Muhammadu. Da Yamai ne na zo cin kasuwar Kure. Ina sai da zogale, ina sai da kauci, ina sai da kuli-kuli, ina sai da wake, ina sai da busasshen zogale. Wallahi na samu ci gaba sosai. Tunda cikin mulkin Cani na aifu an mun opéré. Alhamdulillahi, na mulkin Cani ban kashe kuɗi ko dala ba, alhamdulillah, na gode. Fannin likita ma ina godiya wannan wuri, ba ma fannin kasuwanci ba. Ina godiya wannan wuri da tsaro kuma da mun ka samu mu je cikin daji, tun da yanzu ƙarhe 5 ɗin nan zan tashi in je Gaya. Ƙarhe 1 muke isa na dare ina hau 19. Inda zanan ma bata da gudu sai ƙarhe 2, kuma alhamdulillah lafiya ƙalau muke sabka, sai tasha a sabke mu mu kwana, gari ya waye mu so kayan mu mu dawo. Wallahi wajen abinci ma alhamdulillah, tun da ba mu taɓa sayan kwanon abinci, yanzu dai masara da abin da muke saida ta nan dala 80 ne. Tiyat masara dala 80 ne. In mun so daga jikka 12 muke so ta. In mun zo nan mai sayan sako mu saida jikka 15. Idan tiya tiya ne kuma muna saida dala 80, haka muke saida mutane, alhamdulillah. Tun da bara mun sai tiyan masara har jikka har da wani abu mun saye shi. Alhamdulillah, ina godiya ga shugaba Cani, kuma Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwan ci gaba da wannan abubuwa da yake yi da kare mu da yake yi, ko kare mu da lafiya da yake ma, alhamdulillah, mun gode.
Duka-duka a nan zan yi sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na shirya na gabatar, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Mu kwana lafiya, Allah ba mu alheri.